Amma ina so ki amfani da hankalinki da tunaninki a matsayinki ta mace musulma, ki zo ki tare a ɗakin hotel. Wannan ƙato ya shigo ya yi amfani da ke ya fita, wani ƙaton ya shigo ya yi amfani da ke ya fita. Kin sayar da mutuncin kanki saboda kuɗi. Wannan shine babban asarar da mace za ta yi a shekarar 1000 ana yi mata jaje da takaici. Ba kya tunanin wannan abu? Kuma gaba ɗaya waɗannan mutanen da suke taruwa suna yin waɗannan abubuwan da ke yau idan aka wayi gari cuta ta kama ki, gaba ɗaya kowa darewa zai iya baki guri. Think about it, please.
Babu wanda ya isa ya tsallake wa ƙaddara. Kuma ina ga wannan sana'ar da nake yi don in kare wa kaina mutunci, ko kuma so kake in dinga zuwa wajen mutane ina ƴar ƙaramin murya su bani. Kaga, in ka zo da buƙatar ka ta fannin sana'ata, na an shiga hannu biyu. Amma in ba da ita ba ne, don Allah kada ka sake tako inda nake.
Wannan kina nufin ba za ki karɓi shawarata ba ko da sau ɗaya?
Ba za ta amfane ni ba. Don Allah malam, mutane suke jira na a waje. Tun da ka shigo suke jira na, kuma ka zo ka addabe ni da surutu.
My beautiful wife, Allah ya baki lafiya. Domin samun lafiyarki shine alkhairi a wajena. Kuma yi miki allura a yanzu.
Baby, guy, wallahi ina mugun son ka.
Allah ko baby na, za ki iya gaya min ko dan me?
Saboda kai ko harka da kai ba karanta. Sannan kuma kai ba Audu ba ne mai hannun 'yan dambe. Da fatan dai ka zo min da alƙawari na.
Ni ma kin riga kin san ina da cika alƙawari, ina tare da 100,000 ɗin ki mint a aljihu.
Babban yaro!
Salamu alaikum.
Amu alaikum salamu, waye?
Wannan ke baki saki wulaƙanta ni saboda wannan stupid act din ba. Kin gane ko? Na fi ƙarfin wulakanci a wurin ki.
Ashe dama kina da wanda har zai iya kira na da gwaggon biri gara kamar sa.
Dan Allah dan Annabi ka yi haƙuri. Wallahi babu abin da ke tsakanina da shi. Kawai son masan wani ƙoshin wahala ne, amma zan ɗauki mataki a kansa.
Big boy kama na ki dube ni? Ina juya dala? Wallahi baki isa ba. Whatever, kin ga tafiyata.
To, yanzu ina kuɗin yake?
Kina tare da wanda zai iya ɗaukan ɗawainiyarki. An riga an wuce gurin. Ba ni da lokacinki.
Wai kai in tambaye ka, ƙanin uwata ne kuma ƙanin ubana ne kai. Me yasa kace sai ka dinga shiga rayuwata ne? Yanzu me haka mutum ya zo zai bani kuɗi ka saka shi ya tafi.
Ni ina son ki ne domin ki zama mutumiyar kirki.
Tunda ni ba ta kirki ba ne ko? Akwai dubunnin mata waɗanda su ƴan kirki ne, ka je ka neme su. Ni kuma ka ƙyale ni, ba dole ba ne sai ka gyara ni. Ka bani da hali na mana.
Ni na fi son samun abin da nake so, ba wai abin da ya dace da ni ba.
Dan Allah, dan Annabi, dan wanda kake bautawa ka fita daga harkata, ba na son ka.
Haka kike so? To zan rabu da ke kamar yadda kika buƙata. Amma na so ki sani, ko menene a duniyar nan idan ina so zan iya samun shi. Idan dai har daraja da dukiya za su iya samu su sa a same shi, to tabbas ina mai tabbatar miki ni zan iya samu. Ina da gata na. Iyayena za su iya aura min duk wata irin jinsin mace da nake so duk duniyar nan. Amma Allah ya riga ya jarrabe ni da sanki. To amma tunda ya kawo ga wannan yanayi, insha Allah zan yi ƙoƙari in ga na cire ki a cikin zuciyata. Amma ina so ki taya ni da addu'a. Allah ya cire min sanki a zuciyata, Allah ya sa in iya rayuwa ba tare da ke ba.
I'm what I am. Hate me, judge me, I'm always be myself. Dan haka anyway, ta fi nono fari. Je ka sai an jima, ba na son ka.
Ya na ganka haka?
Kin gane ne? Wata yarinya ce nake masifan so, irin 'yan matan nan ne masu zaman kansu. So ni ina ta ƙoƙarin in ga irin na daidaita rayuwanta ta dawo daidai. Kin gane? But amma to yin hakan sai zaman to laifi a gurinta.
What? Masu zaman kansu? Karo fa kake nufi?
Eh to, kusan haka dai kawai, kusan haka. Ke, ba fa na gaya miki damuwa ta ba ne domin ki min dariya, kin gane? Gaya miki ne ki ban shawara akai.
To, idan ban yi dariya ba me kake so in yi? Ai magana ta kace abin dariya. Kuma ka san an ce a day without laughter is a day wasted. So, gara gaban kawai in yi da. What? Me yake faruwa? Oh my goodness. Haba, haba dear. Ko kwana 3 ba bai yi ba da nije ne maka sourcing 2.5 M. Look, look. You don't have to trade love, okay? Bai kamata ka dinga sa ni halayen da ba nawa ba kwata-kwata saboda ina son ka. Haba mana. Okay to. Gaskiya ni ba wani way yanzu da zan iya neman maka miliyan 2.5. The only thing I can do yanzu shine in sai da mota na. That's the only thing I can do to source money for you. Alright, expect me.
Ke haka kuma ba mu gama magana ba za ki tashi ki fita.
Look, Amna ce ta kira ni, shi stuck somewhere, zan je in ɗauke ta. Idan na ta zan yi.
Look, kin san cewa ina da buƙatar taimakon ki seriously.
Wannan aikin aure na mai sauƙi ne. Don't worry, zan ma solving. Let me solve my problem first. Bye.
Lafiya karatu. Wallahi muna cikin class ne muke karatu.
Au, soyayya ma. Sannun ku fa.
Sanninki.
Da Allah ina neman Banzi ne.
Banziye?
Banze? Ba mu san wani Banze a cikin wannan department ɗin ba.
Ha! Wanda kuke department ɗaya da shi mana.
Kikin waye shi?
Ban san wani Banze ba.
No.
Haba guys, ya za ku ce ba ku san ni ba? Baby, kin ga wasa suke da hankalinki. Kin san lokaci guys haka suke. They are only playing on your intelligence. Mu je ku.
Gayu kenan. Kaga ya zo yana ta mana ƙarya ya sani. Wallahi ba mamaki ba ta san shi ba.
Wanci da ni da kai a yanzu.
Za mu iya tattaunawa wani time ɗin. Yanzu abin da ya fi damuna kawai ina so in ji ya kin zo min da saƙon nawa ne koko.
Ka gani ko? Yanzu kana ƙara tabbatar min da cewa bani da muhimmanci a wurinka fiye da kuɗin da zan kawo maka.
Look, ba abin da nake nufi ba kenan. Kin gane? Ko da zan ɓata shekaru miliyan ina miki bayanin irin soyayya da nake miki, ba za ki gane ba. You will not understand. Kin gane? Su kuma kuɗi da nake magana a kansu, ina magana a kansu ne saboda su ne abubuwan da zan yi amfani da su in gina rayuwar da zan aje ki a ciki. Wannan shine dalilin da sa nake gaya miki.
Is this love that I'm feeling?
So, don't even think that I love you because of your father's money. Kin ji?
Me yasa kake sa na aikata abin da ba halina ba ne? Yanzu gashi ka sa ni na je na sai da motata. Na kawo maka kuɗi. Idan na koma gida me kake so in je in gaya ma babana? Sai ka bani shawara.
Ya kamata ki gane cewa abin da yasa nake sawa ki bani wannan kuɗin ba wani abu ne saboda in gina kaina ne. Ke dai ki fata kawai in kammala karatuna. Idan na kammala karatuna, I'm going to compensate you. I'll give you everything you have ever given me. Kin gane ai?
Ni dai gaskiya I become so curious akan son da kake yi. Ba yi kwata-kwata baka nema na idan ba neman kuɗi kake yi ba. Baka damu da irin son da nake maka ba. Gashi baka da wani takamaiman wayan da za a dinga neman ka direct a same ka. Kuma baka kula da karatunka, baka damu ba.
Kin ga, a yanzu ba zan iya miki bayanin komai ba. Amma I will tell you everything when the time is right, at a suitable time. Kin ji? So don't worry.
Kenan, ni zan tafi. Sai yaushe za mu haɗu?
Ba damuwa dai kawai, we just talk on phone. Kin gane?
Banzi, you will never change. You're always you.
Whatever.
Mallaka mini dukiyarki, kiga soyayya iri-iri, kowa ya iya Allahnsa ya wanke kar ya bari.
Assalamu alaikum, Banzi. You seems to be very busy.
Amin wa alaikum salam.
Minute.
Kai kai. Ha?
Banzi.
Ya dai?
Banzi.
Ya kai?
Kuɗi.
Wannan kuɗin hannu ne da zan ga ka ruɗe.
Ni fa wallahi kana bani tsoro. I really don't know. The more I try to understand you, the more I get confused.
Wannan kuɗin ai ba komai ba ne. Eh, ai ba wani kuɗi ba ne mai yawa.
Wow. Ka san wani abu? Tun da nake ni ban taɓa ganin kuɗi kamar wannan ba.
Sai ka ce wani gaibi.
Wallahi gabi nake ban taɓa gani ba. Haɗuwar mu saduwar arziki Alhaji. Sai wasu abubuwa nake ka san har fitsari nake ji.
Je kai fitsarin ka karanta.
Yakura, where are you coming from at this time of the night?
Bai kamata a ce kina gida tun ƙarfe 5 ba under any circumstance? Ko kin manta cewa ke mace ce?
To, wai ba laifina ba ne. Kuma wannan circumstance ɗin is beyond control shi yasa.
Me kike nufi?
Mota ta aka sace.
Ya za a sace miki mota in dai ba kin kai kanki environment ɗin da bai dace da ke ba?
Ni dai ba laifina ba ne, tare ni aka yi aka ƙwace mota. Kuma ba ma motan ba kaɗai ba shi ya fi damuna ba, har da important documents ina duka fa aka haɗa aka tafi da su. To.
But have you report to any nearby police station?
Of course I did.
You can go. But listen to me. Daga yanzu ba zan ƙara baki mota ba. Just for you to learn your lesson. Kina da sakaci.
Haba.
Akwai mutane da dama da suke neman dama irin wacce kika samu domin su kare mutuncinsu. Amma ba su samu ba. Ke kuma Allah ya wadata ki da ita, kina sakaci da ita.
Haba mana da. Amma dai ka san ba laifina ba ne ko? Ka san ba zan sa a sace min mota ba. Haba, haba mana. Kawai destiny falls upon, ba laifina ba ne. Ka yi haƙuri kai ma ka yi accepting mana.
To bari ki ji wani abu, listen to me. A duk lokacin da wani abu ya samu ɗa sakamakon rashin jin shi, to horo biyu ake mishi. Horo na farko ya ji zafin abin da ya faru da shi. Na biyu kuma irin azabcin da iyayensa za su nuna masa domin kuskuren daga gare shi yake. That's the simple philosophy that I was taught from my father. You can go.
Haba mana.
Go inside.
You are too intoxicated by his love to the extent you cannot control yourself. Ni ban san me ya zo kanki ba da har za ki sayar da motar ki don wani saurayi wai yana buƙatar kuɗi, ke kuma ba ki da shi. Biki tunani ba ne?
Look, look, look at me. Ke ƙawata ce. Idan ba za ki iya bani gudunmuwa wajen gina soyayya ta, there is no way da za ki dinga kushe ta.
You are too emotional, my dear. Ni ban hana ki soyayya da shi ba, amma idan har yana son ki, ba sai kin ba shi kuɗi ba. Haba Yakura, bayan a al'adarmu ba mu san mace da baiwa namiji kuɗi ba. Does that really mean love?
Look, you need to wake up. Zamanin yanzu ba wani maganan al'ada, al'ada, al'ada. Soyayya ta riga ta koyi al'ada. What is al'ada again? A'a, kuma yanzu idan kin ga mace ta ba namiji kuɗi, sai dai ta bashi don ya je ya gina rayuwarsa. And please, stay away from this. This is my life. If I say I want this or I want that, or I don't want this or I don't want that, please don't interfere. Why?
Kiya ji da shi. Don't say I didn't.
Yau ita ce rana ta farko da zan buƙaci wani taimako a gurinki a matsayinki ta ƙanwata. Idan har kika min wannan abu, to ba na tunanin zan sake neman wani taimako a gurinki nan kusa. Please try your best you can. Kika kin janyo min hankalin wannan yarinya.
Bro kenan. I wanna is a very simple assignment. Ba na jin za ta iya gujewa kalamaina idan dai ita ba shaidaniya ba ce.
That's very good. I wish you good luck.
See you then.
Baiwa Allah, sai gashi kuma ban san ki ba, kuma ban taɓa saka idona a kanki ba.
Amma kuma kin san yawancin labarai sun fi daɗi idan suka ƙare a sad ending.
Saboda kin san an ce whenever there is a tragedy, there must be a solution to it.
To Allah ya sa wannan labarin naki zai fara da good beginning sannan kuma ya ƙare da happy ending.
Idan hakan shi zai zamo mafita mafi kyawu ga rayuwar abin ƙaunata, to me zai hana faruwar hakan?
Amma kuma dukkan wata zuciya ko gangan jiki sun fi son dawwama a inda zuciyarsu ta kai su.
Have you ever fallen a victim?
A victim? Actually, no.
Amma baki taɓa jin labarin waɗansu mutane da suka rasa rayukansu ba, kawai saboda sun kasa samun abin da zuciyarsu take so?
I have never come across irin wa'innan mutanen.
To ki ɗauka yau wani saurayi yana a ƙarshen numfashinsa saboda kawai rashin samun soyayyarki. Ya za ki ji?
Kash! Sai dai ni fa gare ni ba zan ji komai ba. Simply because I'm just like misogynist, because ni maza kwata-kwata ba su dame ni ba.
Okay. Wannan dalilin yasa kike so ki kashe min ɗan uwa?
Oho! Watan shi ya kasa farautar soyayyarsa shine ya turo min philosopher a lokacin da ta shigo makwanci na. To ga saƙo ki sanar da shi. Soyayyarsa a yau ta samu karɓuwa da ba za ta taɓa samun rauni ba.
Ai ina nan ban yi nisa ba. Saboda shi mai neman arziki ai baya nisa daga inda yake tunanin zai samu. Ƙanwata, daga yau suna na mijin Fanna. Ki kuma ina so ki faɗi duk abin da kike da buƙata, zan baki shi a yanzu a gaban wannan sarauniyar.
Da ke zan yi rayuwa, zuciyata da gaske na bar miki, zan yi ɗimuwa, mafita ta ke nake tunani.
Da kai zan yi rayuwa, zuciyata da gaske na bar maka, zan yi ɗimuwa, mafita ta kai nake tunani.
Na yarda mallakin jiki da ruhi da zuciya, so ya haɗe su idan da shuka ta gaskiya. In kin ji karki ja, jinin jikina ya zagaya. Juyo ki tausaya, ki kalli ƙwallar idaniya.
Kin san makorabo a hankali sai aka yi gari. In rai ya so yabo, kwa zuciya ba ta jinkiri. Komai ka so zubo, a so ka inganta ƙudiri. Zan baka mallaki da gaske rai har da zuciya.
Kin samu tambarin yabo da ba mai gusar da shi. Lallai riƙon da zan hakinki sai na kula da shi. Sai ke na amdani fushin ki karnai kawa da shi. So fiɗar kashi zama a kai sai da juriya.
So ana ba da mallaki, na samu karɓuwa a zuci, na bar rawan jiki. Yau zan kula facin a tsaye da ranar zuwa biki. In ganni da ke a sansani za mu zagaya.
Lallai akwai yabo gaban mu in na yi zama da kai. Dan na yi sa'ar rabo da gaske ni zan kula da kai. Fatan da za mu yo mu sami ‘ya'ya da ni da kai. Riba ta so a ce zaman mu mun sai da gaskiya.
Da ke zan yi rayuwa, zuciyata da gaske na bar miki, zan yi ɗimuwa, mafita ta ke nake tunani.
Da kai zan yi rayuwa, zuciyata da gaske na bar maka, zan yi ɗimuwa, mafita ta kai nake tunani.
Na kira ki ne sakamakon alwashi da kika ɗauka akan lalle lalle sai kin raba ni da macen da na kusanta a duniyar nan akan kowace mace. Na san cewa wannan ya faru ne ba komai ba saboda kowane dalili ba illa saboda kina tunanin cewa ba ke na zaɓa ba ko? To ina so ki gane wani abu ɗaya. A duniyar nan ba na jin akwai abin da zai iya raba ni da ita. Sannan kuma bayan ba abin da zai iya raba ni da ita, idan har zan yi soyayya ba da 'yar talaka ba. Ba zan iya soyayya da 'yar talaka ba, amma ga abokina nan ko kana da interest?
Yeah, I might be. But I need to know, do Forbes knows about her father's wealth? I need to know that.
Ina jin ki gane me ke nufi ba. Kin san Forbes? Forbes na duniya da suke tsayawa su kiyasta dukiyar da kake da shi, sun san mahaifinki? Sun san tattalin dukiyarsa? Tambayar da kike kenan. Sorry friend, I don't think yes.
Are you trying to tell me that they don't even know mahaifinta ko yana cikin jerin na masu kuɗi na duniya?
Of course.
Are you trying to tell me that her father doesn't have a mansion worth millions of naira?
Obviously, it's written all over her. Can let
Oh my gosh. Young lady, I'm actually not interested. You're not my match. You can see that. We don't belong to the same.
Enough of this insult. You guys think you can take advantage of a woman and absolutely go free. To ka sani, ita ma wata rana sai kai nadama a kanta, tunda jinta, fahimtarta da iliminta da alaƙarta ya kasa tsamo ta daga halin da ka jefa ta a ciki. To ni ba zan bari ba. This first relationship must end right here and right ahead. Excuse me.
Right here and now. Bros.
That's a bluff.
Bros. Ka je ta haɗa man jagwal.
Haba, Alhaji. Kai yanzu baka san mata ba ne? Wato ka san abin da ya sa ka dinga feeling a experiences ɗinka da mata? Akwai abin da baka nema da su ba. Ka ga wani abin da ta yi? It's gonna end right there. And where she's going to. A zuciyarta za ta bari.
Wallahi.
Ba ta isa ta gaya wata ba.
She no fit. I trust you.
A'a, guy.
I trust you.
You don't forget my paroles.
Ah.
She fit try.
Yaya. Yaya, tashi mana.
Mene ne ya?
Eh, aran motan ka zaka ba.
Ƙarfe nawa ne yanzu dala?
Ha! Rana ta yi, ni dai ba ni aran motan ka dan Allah.
Wallahi da gwamnati kika tashi ni, ina da ɗaurin auren wani abokina da zan. Ah.
Ba yaya na dan ka ban mun mana dan Allah, kai ni ba sai in fita da shi ba, dan ba ni haƙuri.
In fasa zuwa ɗaurin auren baki mota?
Oho. Wai fushi kake yi da ni dama?
Kin gama wulaƙanta ne, mai rage kuma?
Yanzu dai ɗan tashi kar ka ni waje.
Gaskiya ba zan iya tashi ba saboda I'm not in a good mood. Bana ma so in yi magana da kowa yanzu.
Really? Nan waje ne ba nisa, tashi mu je.
Kin zo da mota shi.
Gashi na ji na ɗauko motar Daddy na kawo maka. Yanzu kawai abin da ya rage sai ka shirya ka je ka shiga ciki mu tafi bikin tare.
Kin gane, karki da muke jira na gida kawai. I won't be long saboda akwai abokanai da za mu tafi da su da kin ga kuma ba za ki zo ki shiga cikin mu ba. Kin ji ko? Sai na dawo.
Ba zai ba mota na ba ne.
Don't worry. Not gonna be long.
Lami. Lami. Tashi tsaye. Yanzu na ajiye key ɗin mota a nan, ban gan shi ba. Waye ya ɗauka?
Wallahi ban sani ba Alhaji, don ni ina ɗaki ina ba Umma abinci.
Kira mun ba mu. Ba mu.
Mama ba?
Na ajiye makullin mota ta a nan. Kai ka ɗauka?
A'a ba. Ya za in ɗauki makullin motanka ba tare da ka ban izini ba? Ai ban taɓa yin haka ba.
To waye ya ɗau makullin mota a nan? Ina Yakura?
Eh, ina ga zai iya yiwa ita ce saboda ta tambaye ni kin mota na ce mata ba.
Waye fita da mota ta?
Eh.
Waye?
Ya kura ce.
Yakura. Ka batta ta fita min da mota?
Alhaji, ni na yi mata magana kawai da ta figa ta yi gaba, saura ƙiris ma ta taka ni.
Kai ka taɓa ganin na ba wani motocin da nake hawa a gidan nan? To me yasa ka batta?
A yi haƙuri Alhaji, a yi haƙuri.
A yau ne za ta ɗanɗana fushin mahaifi. Yakura. Tunda ta yi abin da ya ɓata min rai. Ku je. Ashe ke babbar 'yar iska ce ban sani ba? Shin har yanzu kina da zarafin da za ki ɗau abin da yake nawa ko tambaya ta baki ba? Lalle ya yi kyau. A matsayina na wanda ya haife ki, sakayya ta kenan. Na gode. Yanzu tun da abin ya haka ne, ba ni mukullin mota.
Hadi, dan Allah dan Annabi ka yi haƙuri. Wallahi yau na san na aikata laifin da ba ka kai ba ma kawai ga kowa haka ne. Dan Allah ka yi haƙuri. Dan darajar soyayyar da kake ma Umma ka yi haƙuri dan Allah. Daddy, wallahi I don't even know how to explain.
You don't even know how to explain what?
Me kike nufi?
An kara takin ɗina an ƙwace mota.
What? How dare you say that? Kin san nawa ne a cikin motar nan? Kin san nawa ne a buɗin motar nan? 50 million naira in the boot. 50 million. Yakura!
Yakura! Yakura!
50 million.
Yakura!
Hi, the diva. You look worked up. What's up? Are you normal?
Friend ɗinka ne mana. Ya sa na ci na ɗauko mishi motar Daddy, ba mota na ba ne. Na ba shi aro. Kuma ni ban san cewa cikin motar nan ma akwai 50 million a ciki ba. Yanzu Daddy ya matsa sai na ta mishi da motar shi. Look at the time. Jibe shi. Kai.
What?
Ya ja mun mana.
Mota da kuɗi a ciki? Yakura. Kiwa, why do you keep on making the same mistake? Look, it's about time I tell you the truth. You're just wasting your time.
What do you mean?
You are just wasting your time investing in a fruitless venture. Look, let me tell you, Bansi, he doesn't deserve you. Yana ta cutar ki ne. Yanzu look at it, yana so ya haɗa ki da babanki. Ni, I'm not happy with this relationship. How I wish you give me a chance to love you. You deserve, yes. I think I love you. What's funny?
Are you crazy?
I'm not. I'm just telling you what is in my mind.
Please, come on, yanzu da abin da ya dame ni. Daddy, dan Allah ka yi haƙuri. Wallahi duk abin da ya faru ƙaddara ne, ni ma ba a san raina ba ne ya faru. Please, have mercy on me. Kaga yanzu idan ka ce ka kore ni daga gidanka, ina za ni? Wa na sani? Kuma kai kanka ka san duniya dariya za ta yi mana. Dan Allah ka yi haƙuri.
Na ji abin da kika faɗa, kuma na yarda da maganarki. Amma ina so ki san za ki fuskanci horo mafi tsanani daga gare ni. Ba mai, ka ɗauke ta ka je ka kulle ta a sto. Duk lokacin da ta fito ta ce ga inda ta kai motata da kuɗina, sai a saurare ta a fito da ita. Tashi ka kai ta. Get out of here. Get out of my sight!
Gaskiya yanzu it's high time da ya kamata a ce kin ziyarci gidanmu domin gaishe da mahaifiyata and the whole family members ɗin kuma su san ki.
Gaskiya ina tilasta kaina wajen siffanta kamanninta a idanuwana da kuma kwatanta ɗanɗanon muryanta a kunnena.
Allah sarki. Sai dai kuma Sleeping Beauty ce.
Me kake nufi da Sleeping Beauty?
Tun da na girma na yi wayo, a iya sani na ban taɓa jin muryar mahaifiyata ba.
Kurma ce ita ba ta magana?
Yau sama da shekara 22 kenan ta kwanta rashin lafiyan da ba a san wani irin rashin lafiya ke damunta ba. Don za ka shekara kana mata magana, ba za ta iya ce maka uffan ba. Kullum sai dai a kwantar, sai dai a tayar, haka nan take.
Allah sarki. Allah ya bata lafiya. Ka daina damun kanka.
Na yarda da ke. Tun lokacin da Yakura ta kawo min ke a matsayin ƙawarta, sai na ji zuciyata ta amince da ke saboda na san duk halin da ‘yata ta shiga, to ke za ki iya taimaka mata a rayuwarta. Sannan kuma kowane hali ta shiga na lalacewa, to ke ce mace ta farko da zan kai ta kotu domin a tuhume ki game da lalacewar ‘yata. To ina so in gaya miki Yakura Ta fara canja halayenta na kirki da na santa da su ya zuwa waɗansu halaye wanda al'umma ma ba za su karɓi wannan hali ba. I don't know ko kin san wani abu a kai?
A gaskiya Daddy, ni ban ga wani canji daga gare ta ba. Har yanzu na san ta a matsayin Yakura, 'ya ta gari wacce ta san ya kamata.
To, a cikin wata ɗaya da ya wuce na tafka asara a sanadiyyarta, asarar da ta kai naira miliyan 200. Yakura tana min sace-sace da kuma ɓatar min da motoci. Jiya-jiyan nan ta ɗauki mota ta fita, amma da ta dawo sai ta ce min an ƙwace motar. Kuma a cikin motar nan akwai kuɗi har naira miliyan 50.
A gaskiya Daddy, ban da labarin wannan.
Shikenan. Kya iya tafiya.
Wani albishir ne na zo miki da shi. Dadi ne ya ce yana so ya ganki domin na gabatar mishi da ke a matsayin matan da zan aura. Tun kafin ya ganki yana marhabin da kasancewarki ɗaya daga cikin family shi. Ya dai, me ya faru kuma?
Ba komai. Ka san irin daɗin da mace take ji da annashuwa a lokacin da aka mata alƙawarin aure, musamman ma a ce mace irina mai zaman kanta. Dariya ko murmushi ba za su iya biyan goron albishir ɗin da zan baka ba.
Ni na fi ki farin ciki. Dalilai na kuwa su ne. Kin ga na farko, sama wa zuciyata abin da take muradi. Na biyu kuma, yin jihadi wajen ceto rayuwarki zuwa tafarki madaidaiciya. Na uku, kasantuwata tare da ke na har abada. Da wannan ya sa na ce muke ni na fi ki farin ciki.
Ji bakin shi, ya fi ni farin ciki bayan ya san na fi shi. Ka tambayi zuciyarka, za ta faɗa maka gaskiya. Ina zuwa minti ɗaya.
Ka gyara zaman ka mana kafin ya zo.
Barka da fitowa. Barka da zuwa.
Kai yanzu kaga ya dace ka miƙo min hannu a matsayinka na surikin da ya zo neman ‘yata a gidana? Ko ɗabi'unka sun yi daidai da yaro na gari da ya zo a taimake shi da auren ‘ya?
Me abin kyama a hannun nawa da ba za ka gaisa da ni ba? Ni fa this is the reason why bana so in zo gidan masu kuɗi. Saboda na gane cewa wato kuna kyamatar mu talakawa. Well, haka ne. Wannan kyamatar da kuke mana shi ya sa ma kuka yi mana laƙabi da suna ghetto children. Ko?
Will you stop this nonsense and get out of this house? Get out!
Kai, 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 kai. Wannan wani rashin kunya ne da rashin mutunci. Ka duba yadda ka shigo cikin gidan mutane da sunan wai ka shigo gidan surukanka. Duba irin shigar da kai. Idan kana da kunya da mutunci, wannan yarinyar da ka zo gurinta, wannan ba mahaifinta ba ne? Idan da kunya, mahaifinta ba mahaifinka ba ne? Wannan irin rashin kunya ne da rainin wayo.
Kina jin abin da babanki da kuma yayanki suke faɗa ko? Shikenan. Amma ni kin yi misleading ina. Abin da kika nuna min kika yi babanki zai goyi bayanki a koyaushe. Nuna min kika yi he's the best father in the world. Amma sai da zo na da contrary to abin da kika gaya min.
Kaga, ka yi haƙuri Banzi. Komai zai wuce. Abba, ka gane mana.
Irin mijin da kika kawo wajena kina so ki aura kenan? Irin mijin da ya kamata a ce kin aura domin ku raya sunnan ma'aiki kenan? Eh? Bari in gaya maka.
Daga yau babu kai babu yata. Babu kai babu yata. Kuma jini na da naka ba zai taɓa zama waje ɗaya ba.
Komai zai wuce ba? Bayan an gama cin mutunci na komai zai wuce. Ko ba haka ba? To bari in gaya muku wani abu ɗaya. Idan kun ga dama ku haɗu ku taron dangi, wallahi ba ku isa ku cire soyayyar da take min a cikin zuciyarta ba. Ai na riga na yi muku zarra. Na yi muku zarra tunda kuka bari har na fara soyayya da ita, soyayya ta mu ta yi zurfi haka. Kun yi kuskure wallahi.
Get out of this.
Ka tsaya,
Daddy!
Get out!
let me talk to my satisfaction. Ba wani maganan get out, ka bar ni in yi magana. Eh, ka ji abin da nake so. Lokacin da kake magana na yi shiru. Ni ma ka bar ni in yi magana kawai.
In my own house.
Banzie!
Yes. Dole in gaya babanki gaskiya. Ya gaya min gaskiya.
It's my father, mana!
And so sai a yi me kenan? He's your father, I'm your future husband. Sai yaya kenan? Idan kuma za ku iya cire soyayya ta a cikin ranta, ku cire. Na baku da wannan aikin, ke kuma sai mun haɗu.
Banzie!
A'a, a'a, a'a. Kar ka ga laifin shi. Ga ta nan ita ce ta ja maka ta da kiriyadu bati karam.
Wallahi in ka taɓa ni sai na
Fari ni?
kai ɗin ka taɓa ni ka gani. Abba ka gaya mishi ba, ka gaya mishi ba, haba. Kun kore shi ya zan yi kuma abin zai zo da duka ne? Haba, haba. Ni da Allah ni ne ma ba a so. Mahaifina ne fa. At least you owe him that respect. Kuma wani uba ne zai ganka irin wannan shigan ya ce zai baka ya? Haba, haba Banzi.
Kinga, ko ke ko mahaifinki babu wanda ya sai canja ni daga yadda nake so in ga kaina. And the fact that ni talaka ne does not mean ban san yancin kaina ba. Ya kamata ki gane wannan. I want to see myself like this. I'm proud of myself. In biki sani ba ki sani. So don't try to change me.
Da kake ta maganan talaka, ka gaya min. Wani abu ne mai kuɗi zai yi a duniyan nan wanda ni ba na yi maka shi? Ba abin da kake karar da ni sai wannan soyayyar taka ta shan wahala. Ko irin ɗan soyayyan nan da maza suke ma 'yan mata su ji daɗi, ni kwata-kwata ba abin da nake karuwa da shi.
Okay. Wato wannan ɗan ƙaramin gidan da kika siyo min, wannan ɗan cakuri cikin gidan da kuma ɗan cikin change ɗin da kike bani shine ke tunanin cewa za ki iya mun gori ki buɗe baki ce kira mun komai da komai? I don't blame you.
Banziye, ka dinga haƙuri. Kaga bai kamata a ce ka je gaban mahaifinta a haka ba. Tsakani da Allah ita ma fa ta yi ƙoƙari. Ni yanzu irin 'yan matan da nake bi suke bi na me suka taɓa ko cofa babu wadda ta taɓa siya mu. Eh, ya kamata ka dinga understand ita ma fa ta ɗan yi ƙoƙari tsakani da Allah.
Tell him.
Ka ji abin da take cewa.
Gaskiya ne. Gaskiya ne, kuma yana da kyau za ka iya zuwa gaban babanta haka tunda yanayin ka ne.
That is it.
Eh.
Ai bai kamata nama a ce in yi rayuwar munafunci ba. Ko ba haka ba?
Gaskiya ne.
Yadda nake nan haka ya kamata ya gani saboda kar daga baya ya gana canja ya ce wani abu.
Eh, ya kura haka ne.
He's my dad.
Eh, matsala kina ji, mu a tsarin mu ba ma munafurci gaskiya. Akwai babes ɗin da suke kawo samarin su open check su dinga ɗiban kuɗaɗe masu tsari masu yawa, amma ba sa yi musu gori. Ke kuma kina ɗan attitude na gori, eh? Kuma ba sa da abin nan koya.
Mallaka mini dukiyarki, ƙauna in bayyana miki, zan so ki riko na gaskiya, kar ki ji ɗar bisa ranki kin jiya.
A tawa al'adar, nakan karɓi sirikina tamkar abokina. Kuma ita al'ada ai abu ne wanda yake da jigo. Ko iyayen namu ma da suka jajirce suka kafa ta ɗaya bayan ɗaya, ai sun yi ta ne yadda za ta ginu mutane su karɓe ta. Don haka kai a matsayinka in har ka gina taka al'adar matuƙar ba ta saɓa wa addini ba, to halattacciya ce a gurinka. Don haka yau za ki fara cin abinci da surukanki.
Ki sake jikinki ma ne? Shi dad ba shi da matsala. Haka yanayin shi yake. Ba ki ga yadda na saki jikin ki magana da shi ba? Feel free.
Allah sarki.
Feel at home.
Ina ma a ce matata tana da lafiya ta zo ta ga yadda nake tarere surukata, da za ta ji daɗi a rayuwarta.
Insha Allah wata rana za ta shayar da ni wannan soyayyar tata. Tun ran da ba ma ya gaya min ciwon ta nake ta addu'a na hana ido na bacci. Nake addu'a Allah ya bata lafiya. Kuma in Allah ya da ba daɗewa ba za ta samu sauƙi.
Lallai yau an nuna min a gidan nan ni kadai ne ba a so.
Yakura, behave yourself. Ke baki san cewa mun yi bakuwa ba ne?
Allah.
Come on, sit down.
Lallai fa sai dai baƙuwa. Baƙuwa fa. Ashe dama daji zaka iya yin sirka karuwa ban sani ba.
Ke? Kanki ɗaya kuwa? In kawo yarinyan da mutuncinta da kuma ki kira ta karuwa.
Allah, ni zaka kalla ka ce wannan yar mutunci ce? Kai ka sani, ni ma na sani. I am behind all the success da kake da shi wurin mallakan zuciyanta. Kamar yadda ni ma na kawo saurayi na gidan nan aka ki karɓan shi. Haka ni ma ba zan taɓa bari a karɓi budurwanka ba saboda tafi nawa muni. Gara ni nawa namiji ne, ko yau idan ya tuba duniya za ta karɓe shi, amma ita fa.
What? Kai ashe wawa ne? Ka je ka ɗauki karuwa ka kawo min cikin gidana mai daraja? In dafa mata abinci na mai daraja?
Daddy, bai kamata a ce ka kyamace ta ba. A iya tunanina, na san kana da fahimta saboda ilimin da kake da shi. Idan har mutum mai ilimi irinka zai kyamaci wannan baiwar Allah, to wane ne zai saurare ta? Waye zai karɓe ta a matsayin mace? Duk abin da nake ƙoƙarin yi, Daddy, ba wani abu ba ne, jihadi nake so in yi. Ita ma fa mace ce kamar kowace yadda mace take.
Ni kake yi wa zancen jihadi? Ni? Yaushe har ka zo duniyar da zaka gaya min me jihadi? Ni zaka gaya wa haka? Ka san irin hidimar da na yi wa addini tun kafin ka zo? Very unfortunately, you stand before your biological father telling him that he's wrong and you're right. Thank you. Thank you very much. Ke kuma abin da nake so da ke, ki koma gaban iyayenki, ki je ki nemi gafararsu, kuma ki san irin rayuwar da za ki yi. Aure tsakanin ke da ɗana ba zai taɓa yiwuwa ba, don ba zan taɓa haɗa jinina da na karuwa ba.
Na gode na shigo wannan gida mai daraja an ɗanɗana abincinsu. Sannan ba mai, na gode da ka ɗaukaka darajata a matsayina na karuwa kai tarayya da ni. Sannan a yau Abba, ka nuna min cewa 'ya'yanka ne su kaɗai a duniya. Sannan ashe ba addini kake wa hidima ba, kan kake yi wa hidima. Mu ba 'ya'yanka ba ne a yau, ko da a ce mun lalace ba za ka taimake mu ba. Na gode, Allah ya saka da alkhairi.
Duba, ya mana.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Kaga, na ji ana wasa ƙofa, da Allah in ya kwarci, kar ka gaya mata cewa ina ciki.
Kai, gaskiya ni ba zai na gaji wallahi, ba zan yi ƙarya ba, haba. Haba.
Uba ga ƙarya ba? To shikenan, ashe ku ranar barin ka gidan ta zo. Tunda ba da kuɗin ka aka gina gidan ba.
See who is talking. Are you not ashamed of yourself? Kai da kuɗin ka ne? Kai ma ita ta baka. Yarinyar nan ba abin da ba ta yi maka. Sai zalunta ta kake. Haba dan Allah. Kuma ka fita ka ganta kace ni ba zan faɗa ba.
Kaga tsayan ga mana waya. Idan za ka yi min abin da za ka yi min abin da za ka yi wa. Ba business ɗinka ba ne, ina son ta ba na son ta, duk wannan bai shafe ka ba. Kawai ka je ka yi abin da za ka.
Ni dai na gaji da yin ƙarya, ba zan faɗa ba.
Ko? To shikenan, ka gaya mata ina nan, ka ga yadda za a yi.
Eh. Ni dai ba zan faɗa ba.
Salamu alaikum.
Ah. Yayi.
Ah, kai ne.
Eh, yayi gida.
Ya yau?
Lafiya.
Lafiya lau.
Ke ce a gidan namu da sassafe? Ya.
Wallahi mutumin nan.
Okay, ai baya nan, ya fita. Ya fita ma ai tun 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 ni kana I'm looking for him, ban gan shi ba ma. Wallahi. Kai. Ni na wannan ne ma.
Ka shirya fanan.
Ko da yake ban zo don in biye mashashashin mutane irin ka ba. Idan da na san cewa mahaifina da zai sani a school, idan ya sani a school kai zan fara cin karo da kai a matsayin masoyi. Da na ce kai yi wasting kuɗin shi tun daga primary ya banni kawai. But you know, you just can't predict destiny.
Amma duk wanda ya amince da shashasha, to shi ma kuma tabbas zai dawo a cikin shashanci saboda babu shashasha kamar shi. Because only a stupid person can make stupid friends.
I already admit that I'm the worst person in history so far. Saboda haka ba ma shi ya kawo ni ba. Na zo ne ka bani motar mahaifina da na baka aro da kuma naira miliyan 50 a ciki.
Da na je biki aka sace motar. Magana kuɗi kuma ni ban san da kuɗi a ciki ba. Kuma duk iya ƙoƙari na in tracing motar na kasa tracing.
Wanze, kai kwata-kwata ku baka jin kunyan ƙarya? Idan da gaske ne an sace motar nan, me ya hana ka da in na kira ka kake rejecting call ɗina? Look, if you want peace to reign in this house, ka fito min da motar mahaifina da kuɗin shi fa. To.
Peace has been reigning and peace will continue reigning. Amma ina so in gaya miki wani abu ɗaya. Ita motar da ke magana a kai, na ba wa police reports. Saboda haka na jira police ce min kaza ko kaza kafin in same ki miki magana. Me zan iya ce miki in police su ce min komai ba? So ki yi haƙuri, idan police suka ce wani abu a kai za ki ji daga gare ni. Sannan for your information, na kusan yi aure da Allah, so this love has to stop.
Nice one. This is funny. To ai ni duk wacce ta so kamata hutashe da ni.
Haka ne.
And for your information, na baka time. Ka fito min da motar mahaifina da kuɗin shi. Ba zan ƙara dawowa.
In 'yan sanda suka ce an gani zan baki, in ba su gani ba kuma shi kenan.
Da ke zan yi rayuwa, zuciyata da gaske na bar miki, zan yi ɗimuwa, mafita ta ke nake tunani.
Da kai zan